Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta fara amfani da wutar lantarki mai amfani da iska. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, ana fama da rashin wuta a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka za a samu ci gaba a dangane da ɓangaren wutar, domin za a fara amfani da wutar lantarkin mai amfani da iska. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana. Ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta fara amfani da wutar lantarki wacce take amfani da iska. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ta farin ciki akan yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun ci gaba tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa yake kawo musu sauƙin rayuwa. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu akan maganar amfani da wutar lantarkin mai amfani da iska. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkiyar rahoton ka saurara.
Biyo bayan hambare Bazoum Muhammad da kan karagar mulki ne ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar takunkumai, ciki ko har da cirewa ƙasar wutar lantarki daga tarayyar Najeriya. Kuma tun wannan lokacin ne 'yan ƙasar da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka soma tunanin hanyoyin kaucewa sake fadawa wannan matsalar, abin da ya sa waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar da wata ƙungiyar ƙasar Birtaniya mai suna Savannah Energy suka soma aikin dasa turukan na'urori masu amfani da bugawar iska da zai baiwa ƙasar ta Nijar megawatt 250 na wutar lantarki a garin Magarya Makera, tsakanin gundumomin Malbaza da Madawa a cikin jihar Tawa, inda tuni dai ministan makamashin ƙasar Profesa Amadu Hauwa da rakiyar gwamnan jihar Tawa suka garzaya a wurin don neman ganin kamfanin ya ta wannan aikin tare da kammalawa a cikin lokaci. Kanal Umaru Tawaye shine gwamnan jihar Tawa.
Na'urori wanda ke aiki da iska, don sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, saboda na farko dai nan wannan jiha ne an ka zaba. Kenan ni akan gwamnan jiha zan ce dole in ce lalle na ji daɗin haka nan tun da cikin jiha ta ce. Bayan wannan kuma minista mai kula da wannan fanni ta ma tare da ita muke, ita ce ta jagoranci ma wannan ziyara da mun kai. Don duka abubuwan da ya kamata ta kwatanta ke tana tare da wannan project. Don duk abun da ya kamata a yi musu saboda aiki ta yi yadda ya kamata, don ita ta ɗauki wannan nauyi wanda za ta tanyo su su duk abubuwan da ya kamata. Don kenan mu sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, bisa kan lalle nan wa jiha in ka samu an kai wannan projekin, lalle Nijar ta kanta za ta yi ta bisa kan matsala ta harkar lantarki. Kamar yadda kun sani, mun sha wahala bisa kan harkar lantarki. Don kenan bisa alhamdulillah, a yi ƙoƙari wannan projekin a samu a yi shi, saboda in an kai shi lalle Nijar za ta cikin matsala ta harkar lantarki. Don bisa kan wannan ne muke gode mu wannan mutanen, kuma muna ƙara ba su kuzari bisa kan duk ayyuka wanda ya kamata su yi bisa kan lalle wannan projekin a samu a yi.
Shi bisa kan lokaci kuma bisa kan ka'idodi yanda sun ka ɗauka.
A cewar Jafaru Sarkin Shanu, masanin al'amuran ƙasa da ƙasa, ai sai dai godiya tun da aka samu 'yan ƙasar ta Nijar masu irin wannan fasahar, inji sa.
Yau irin wannan energy da kaka ji ba ƙaramin energy ba ne, dan ba energy ba ne wanda zaka je sai ka so gazuwal ka zo a motar ka same shi. Energy eolian ne, sai man abu ne na iska na ake wannan kuma ka san sai babban husaha. To an ce 'yan Nijar akwai su cikin duniya wanda ke da wannan husaha, ai sai mu ce alhamdulillah, kuma zai kawo taimako sosai.
'Yan ƙasar na ci gaba da murnar ganin hakan ta tabbata don samarwa matasa ayyukan yi da girka masana'antu manya da kankana da zai sa ƙasar ta take zuwa layin ƙasashe masu dogaro da kano sum.
Adamu Samdi mai canji sabon tasha. Abinda ai muke ta fata mu 'yan ƙasa a samu nauyi ya rage ma ƙasa, tunda 'yan akwai kamfuna ko akwai wannan wuta ta lantarki ga ƙasa, ko mu talaka ko mu 'yan ƙasa za mu jin sauƙin biyan fakciyar.
Ai dama tintini Turawa tauye mu ne suka yi, kuma dukkan taimakon da suke mu ba irin taimakon da muke nema ba ne. Kaga sanadin tsinke wutar nan da aka yi ya sa gashi yanzu za a yi tunani a yi wuta har megawatt wajen 200 da wani abu. In aka samu ko Allah ya sa aka yi wannan abun, zancen matsalar wuta ta kare.
Ya biya maradi ta wannan fata da za a samu na yankin jihar Tawa kusan megawatt 250. To sai mu ce alhamdulillahi, Allah ta'ala ya ƙara kamuna ƙarshen waɗannan matsaloli na wuta.
Gwamnan jihar Natawa Kanal Umaru Tawaye ya ce wannan husahar ta 'yan ƙasar ta Nijar da kamfanin Birtaniya ba ta da illa ko sun makala zarratin ga muhalli.
Proje ne wanda bai da cikas, kamar sun ka waɗi makiyaya da komi da komi suna su kiyo duk inda wannan proje ke zai don kenan ai babu wata matsala kenan.
Wannan aikin zai baiwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar damar samun kaifin wutar lantarki da zai kai kashi 22 cikin 100 na buƙatar ƙasar baki ɗaya, yayin da za a amfani da turka 45 da zai ba da gigawatt kusan. Baya-bayan nan ana fuskantar yawan ɗaukewar wutar lantarki a ɗokacin jihohin jamhuriyar Nijar da ke samun asalinsa daga lalacewar waɗansu na'urorin jigilar wutar da ke jihar Kebbin tarayyar Najeriya, kamar yadda kamfanonin watsa wutar lantarkin ƙasar Nigelec ya sanar. Sai dai da dama daga cikin 'yan ƙasar na jamhuriyar Nijar ne ke ganin cewa ƙasar bata ɗauki darasin yankan wutar da tarayyar Najeriya ta yi mata ba na tsawon watanni 8 biyu bayan juyin mulkin shekara 2023, kamar yadda Asuman Kahinta da Nasiru Pepa ke cewa.
To ita kaɗai wannan ma matsala ta wutar lantarki in suka mana maganin ta, to sai mu ce alhamdulillah. Da kuma matsawar da kuma mu samu haka nan ba, to gaskiya mu za mu ga sai mu ce ma ba a ma yi komi ba.
Wayannan sojana masu albarka, Allah ya ba su ikon ƙulla yarjejeniya na mu samu wuta ta mu ta kanmu.
Tun lokacin gwamnatocin da suka gabaci na sojan ƙasar a yanzu sun ayyana ƙoƙarin su na shawo wutar lantarki mai aiki da man diesel daga matatar man ƙasar Soraz da zai raya jihohin Zandar, Maradi da Matawa, Hasalima da girka wata tashar watsa wutar lantarki da hasken rana a garin Malbaza. Sai dai har yanzu ana iya cewa da sauran zomo kaba, ko da yake kamfanin gidan wutar lantarki Nigelec na nasa ƙoƙarin samarwa ƙasar wutar lantarki, inji Alhaji Jafaru Dubai.
Ma'aikatar wuta ta Nijar gaba ɗaya suna ƙoƙari gaskiya, saboda duk yanda za a yi sai sun samu sun ɗan rarraba mutane wuta duk da matsalolin da an kai ta samu. To alhamdulillah, kuma yanzu ka duba ai ka ga Zandar da ita da Maradi, ina ganin har da wani ɓangare na jihar ta suna amfani da wuta ce wadda an kai ƙoƙari an ka haɗa ta cikin ƙasa.
Shin menene ke kawo wa tafiyar hanwainiya a ƙasar game da samun wadatacciyar wutar lantarki? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Asemi Ciroma na ƙungiyar Rotab mai saka idanu a harkokin makamashin wutar lantarki da ma ma'adanan ƙasar, wanda ya ce.
Gwamnati ba ta sa kuɗaɗe a wajen tanadar da makamashin, sai dai wasu kamfani can ko kuma Nijeriya ta tanadar da shi ta saida mu, mu kuma kamfanin mu na Nigelec ya saida ma 'yan ƙasa.
Game da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi domin warwarewa 'yan ƙasar matsalar wutar lantarki, gwamnan jihar Tawa Kanal Umaru Tawaye tare da ministan makamashin ƙasar sun kai ziyara a wurin da wani kamfanin ƙasar Birtaniya Savannah Energy da waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar ke ƙoƙarin girka turukan watsa wutar lantarki mai aiki da bugawar iska tsakanin Madawa da Malbaza a cikin jihar Tawa. Abinda ya sa gwamnan jihar ta Tawa bayyana ƙoƙarin gwamnati a wannan Fannin tala'akari da wahalar da suka sha a can baya.
Mun sha wahala bisa harkar lantarki. Banki nan bisa kawai ne muka ce alhamdulillah, a yi ƙoƙari wannan project a samu a yi shi, saboda in an kai shi lalle ne ya za cikin matsala ta harkar lantarki wanda ke aiki da iska. Nan wannan jiha ne an ka zaɓa. Kenan ni akan gwamnan jiha dole in ce lalle na ji daɗin haka nan tun cikin jiha ta ce.
A cewar Abbas Bawa, mai sharhi akan harkokin da suka shafi makamashi, samun 'yancin kai a fannin wutar lantarki zai taimaka domin samarwa matasa ayyukan yi da yaƙi da talauci a cikin ƙasar.
Allah ya ba mu makamashi na nukiliya wanda muke iya sarrafa a yi wuta, ya ba mu gawayi ga ruwa, kuma Allah ya ba mu wanda ana iya sarrafa su kuma a yi wuta da su. Duk lokacin da mun ka samu an ka kare da matsalar wuta, to insha Allah za ku ga kamfanuka sun zo daga ko ina sun kafa. Kuma akwai kamfanuka cikin ƙasa, shi zai kawo aiki, samari za su samu ayyuka, waɗanda ke zaman banza su ma za su samu ayyuka, da daɗa arzikin ƙasa kuma yana ta ci gaba. Sannan kuma za a samu a yi yaƙi da talauci.
Wutar lantarki na dai kasancewa ɗaya daga cikin abin more rayuwa da kowane ɗan ƙasa kan yi kokowa ko kuma gogoriyon samu domin samunsa don lilwanta rayuwarsa. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika na san ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma wannan ci gaban da aka samu na amfani da wutar lantarki mai amfani da iska. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo ci gaba a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wanne farin ciki ka shiga da jin wannan labarin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.